Ga wata garnaƙaƙƙiyar mallaka, mallaka ce ta ƙin ƙari. Wannan mallaka ce wanda dole idan kai sai ya ci mutum, ko da a ce ka masa ayyuka da yawa, mallaka bata kama shi ba, bata ci shi ba, mallaka bata yi ba a tattare da shi ba. To da izinin Allah kai wannan, insha Allah za ka samu biyan buƙata, sai ka mallaki mutum komin taurin kansa da izinin Allah. A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Insha Allah, al'ummar sai na faɗin duniya, musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi da sauran ƙasashe, ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. To alhamdulillahi, wannan sirri kamar da na faɗa ne, sirri ne na mallaka. Kamar yadda na ce, wannan sirri sirri ne na mallaka da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda ake amfani da wannan sirrin, insha Allahu ana samun sabuwar ƙwarya, sabuwar ƙwarya ake samu. Ka siyo sabuwar ƙwarya a kasuwa, kar ka je ka ari ta aro, ko da ɗan ƙarama ce ko ƙoƙo ne ka samu ka siya. A bayan ƙwaryar insha Allahu, a cikin ƙwaryan kai, a cikin ƙwaryan za ka rubuta wannan ayar. Ka buɗe inda ka buɗe, ka saka sunan wacce kake so ka mallaka da izinin Allah. Za ka rubuta shi ne sau bakwai a cikin wannan ƙwarya insha Allah. Ka yi yadda zai shige rubutun ka, sai wanda zai shige insha Allah a ciki ƙwarya. In ka gama rubuta ka saka suna insha Allah, sai ka cika, sai ka samu wato ainifin ruwan Zamzam, sai ka samu nono. In ka sayi nono kamar na 1000 ko na 1500 ko na 2000, sai ka haɗa da wannan Zamzam ɗin, sai ka zuba a cikin wannan ƙwarya, ka juya, ka motsa, ka motsa a ciki insha Allahu. Bayan ka motsa, sai ka ɗauko wannan ƙwarya, sai ka ajiye a gabanka, ka yi nafila raka'a biyu bayan alwala insha Allahu, sai ka yi Bismillahir Rahmanir Rahim. Wurin bismillah ake 1111. Wannan ƙwaryan tana gabanka ɗauke da wannan nono da wannan rubutu da kai a ciki. Bayan ka gama insha Allah, wannan nonon sai ka juye shi a cikin wani maɗauki, sai ka raba shi sadaka. Kana iya kira almajirai, kowane ka zuzzuba masa a robarsa sadaka da izinin Allah, da izinin Allah sadaka. Wannan na ciki kuma ka rage sauran Zamzam daman kafin ka wanke rubu, kafin ka zuba a cikin wannan ƙwarya, sai ka ɗan rage kaɗan insha Allahu. Ragowar da ka rage sai ka zuba shi a cikin wannan ƙwarya da ka rarraba ma almajirai wannan nonon insha Allahu, sai ka gauraye, ka gauraye, sai ka shanye insha Allah. Wannan wanda za ka zuba ragowar Zamzam ɗin, ka gauraya, ka gauraya, ka shanye, shi ne kaɗai za ka sha a cikin ruwan rubutun. Shi ne kaɗai za ka sha a cikin ƙwarya, shi ne kaɗai za ka sha, kada a manta, shi ne kaɗai za ka sha. Shi kuma nonon sai ka raba wa almajirai sadaka. Da izinin Allah in kai wannan aikin kafin rana ta faɗi, kafin rana ba ta faɗi, da izinin Allah sai mace ta ma kira sama da 15 ko 20 da izinin Allah. Za ta ji duniya ba wanda take so sai kai. Amma yadda ake, ana samun farar kaza bayan kayan sadaka nonon nan a yanka a yi sadaka. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya.